Dawowar dogayen layuka a gidajen mai da ke nan Gusau, babban birnin jiha, matsala ce da ke ci gaba da haifar da damuwa ga jama'a, musamman masu ababen hawa. Duk da cewar akwai gidajen mai akalla bakwai da yanzu haka ke sayar da man a nan Gusau, to sai dai cincirin da masu ababen hawa abu ne da ke matuƙar tsorata duk wanda ke son ya bi layi don shan man.
Tun ƙarfe 6 da wani abu nake nan neman layin man nan, har yanzu tunanin naka in samu. Zan samu ma ban samu ba da tabbas. In ka ban nan ka ce to bari ka je gaba, baka san wancan gidan man baya za ka iske shi kuma.
Sai a ga mutum ya zo ya bi layi tun kusan awa 5 haka ma yana cikin layi, amma bai samu abun nan shan man ba.
Sai da na baro shiyan mu na taho ga hanya kana ne ya asuba, kuma ka gani nan kamar ni a baya ma yanzu ko kuma balas ne kai me ya tabe kuɗi ya kabi da in bashi. Yanzu yaushe ni sha mai 12 ga wayarka ni te ni samu abin da ni ci har ni ebe masa kuɗin balas ɗinsu.
Da dama daga cikin waɗanda suka zanta da labaran NTN dai sun yi zargin cewa wasu gidajen man da ke rufe suna da man, amma sun ƙi su sayarwa jama'a saboda mugunyar manufa.
A bincika gidajen man da adda man nan waɗanda ba su son sayarwa saboda wasu buƙata ta rayuwarsu, a sa su buɗa. Wannan shi a kiran da muke so mu yi da mai girma gwamnan jihar Zamfara da kuma kwamishinan ciniki da masana'antu, da Allah su duba a sauƙa ma jama'a halin da suke ciki.
Don akwai mai fa, amma don dai son rai ne a dai wahal da talakawa, kuma su sa a ci zagin gwamnati, ana zagin gwamna da shugaban kasa.
Gaskiya mu ba mu masaniya game da wannan, kuma nan ya rage ga hukumar da ya dace ta bincika ta gano haka domin a ɗauki mataki, domin abin da ya kamata kowane ɗan ƙasa, ɗan jiha ya ba da gudunmuwa domin a samu sauƙi.
Wannan matsala dai ta shafi harkokin zirga-zirga, inda ababen hawa suka yi karanci a kan tituna da ma tashar motar Gusau, lamarin da ya sa kuɗin sufuri ya ƙaru da kimanin kashi 15 daga cikin 100.
Yawancin motocinmu suna gidajen mai, farashin mota gaskiya ya ɗan ƙaru. Kamar yanzu kaga kamar irin Abuja za 3,500 ne. To amma saboda matsalar mota fa canza ma suka cewa za su biya 4,000.
Duk ƙoƙarin da manema labaran NTA suka yi don jin ta bakin hukumomin da lamarin ya shafa, abun ya ci tura. Jamilu Ibrahim Gusau.